A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Are you sure? Amma ban ga wani alamar amai ko kasala a tattare da ke ba. I didn't see any sign.
Haba sweetheart, ka manta ni doctor ce? Ba sai na ga wani sign ko na gwada zan tabbatar akwai ba. Amma duk da haka na gwada ɗazu. Kuma na tabbatar tabbas ina da juna biyu.
Gaskiya na daɗe ban ji daɗi da farin ciki irin na yau ɗin nan ba.
Allah.
Rabona da in ji farin ciki irin na yau tun lokacin haihuwan ɗana Sultan.
Allah sarki.
Ji nake yi a hankali a hankali farin ciki na da yana dawowa.
Ni ma ai ka sa farin ciki na sai ƙaruwa yake yi. I love you.
I love you too, Asiya.
Jamila. Oh, Jamila.
Alhamdulillah.
Allah sarki Jamila ta. Allah na gode maka, alhamdulillah.
Na san.
Ashe zan sake ganin yata.
Dole ki kuka yaya, kukan farin ciki.
Allah alhamdulillah, Allah na gode ma. Jamila. Sani Jamila.
Kukan farin ciki yaya.
Sani Jamila.
Kin gaba ita kaɗai ta dawo. Sai ka ce ba ta da kowa? Ba wanda ya rakota?
To wai ke da wa kike tunanin zai rako ta?
Maryam mana, tana da wanda ya fi Maryam ne a Abuja?
Yasmin kenan. Kin manta Maryam ƙaramin laifi na yi mata? Amma ta yi min fata-fata a gidanta? Balle Jamila ta yi yunƙurin kashe mata miji?
Amma fa ita da kanta ta ce min ta je har firjin ta je ta gaishe ta.
Ta je dai ta gaya ta dawo ne, amma ba ta je don ziyara ba. Wallahi Maryam ba za ta taɓa son Jamila ba.
Safina, Maryam fa mutumiyar kirki ce.
Da Allah, sanin da kika mata. Ke ni dai ba wannan ba. Mu je ciki, mu ji wace wainar ake wainawa.
Yauka Allah sarki, sanda zuwa.
Yau sannu sannu Abba.
Ashe ka gane gidan.
Wallahi na gane.
Ikon Allah.
Eh.
Kai sanda ƙoƙari. Sanda ƙoƙari. Ai ba ka tsaya a waje ba.
Yawwa.
Shigo ciki.
To, shikenan Abba.
Shigo ciki. Bismillah, bismillah. Shigo, shigo don Allah.
Jamila, cikin naki dai lafiyar shi ƙalau ko?
Lafiya ƙalau Umma.
Kai, al'amarin Allah sai godiya. Wato wannan alfarmar da aka yi miki Jamila, wannan cikin naki fa sai ya fi amfanar ta akan mu da ke.
Wallahi kuwa
Wani ma abin da nake faɗa kenan a cikin zuciya.
Alaikum salam. Sannunku.
Sannu. Alhamdulillah Jamila, kin dawo gida cikin 'yan uwa da abokan arziki. Gaskiya mun ji daɗin haka.
Safina kuna nan?
Muna nan Jamila. Mu ma mun yi kewanki. Allah ya kiyaye na gaba.
Jamila, yanzu dai komai ya wuce ko?
Umma.
An riga an yafe miki, ba za a sake neman ki ba ko?
Komai ya wuce insha Allah Umma.
Alhamdulillah.
Wallahi ban taɓa tsammanin za ka biyo ta ba. Domin na ɗauka cewa ita kaɗai za ta zo. Daga nan na hana kowa zuwa.
Amma ina ganin Abba, duk mutumin da ya tuba ya yi nadama, kamata ya ƙarfafa masa gwiwa. Wallahi Jamila ta canja.
Kayya. Mutumin da ya yi yunƙurin kisan kai, ko ma in ce ta yi kisan kai, Allah ne ya nuna mata Allahntakansa. Ya nuna mata cewa shi ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa. Ake wannan magana?
Abba, wasu mutane ne suka yaudare ta, suka canja mata tunani. Amma ba halinta ba ne ba Abba.
Magana fa kake akan yaudara. Ko mara hankali ne idan aka yi maganan kisan kai, ba yake komawa. Amma tana cikin hankalinta har ta yadda a yaudare ta, ta yi yunƙurin kisan kai. Kake wannan magana? Ba na tunanin in sake sa ta a idona. Na yi addu'ar ma Allah ya ɗauke ni kafin ma a ci ta. Tun da labari ya yaɗu akan abin da Jamila ta aikata, kaga unguwar da nake ma canzawa ne na dawo wannan unguwar saboda ya maɗiɗi na al'umma. Kai hatta sallah da nake samun sahun gaba yanzu ba na iya samu. Nakan saurara ne sai liman ya tada kabbarar harama sai in lallaba in zo sahun baya, ana sallamewa zan yi wuf in fice saboda gudun maganganu na al'umma.
Allah sarki.
Allah kuwa na gaya maka yaro, ina zuwa masallaci ne fa kawai saboda kwaɗayin samun ladan jam'i.
Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Kada ka riƙe ta da laifin da wataƙila ma An yafe mata.
Kai dai Lawan, Allah ya maka albarka. Tunda ka ɗauko ta ka dawo da ita gida har kake ziyartar ta. Duk da dai na san cewa rabo ya shiga tsakani, amma ba kowa ne zai iya yin irin wannan al'amari ba.
Hakika, a da ina ziyartar Jamila ne saboda ɗan da yake cikin cikinta. Amma kuma yanzu, tun da na gano cewa Jamila ta yi nadama, sannan kuma tana kuka da abin da ta aikata a baya Abba, wallahi tausayinta nake ji.
Tausayi kake magana? To, babu laifi. Mun gode, Allah ya albarka. Ga abincin nan ka fara ci. Bari in zo.
Nura, ai ɗazu da ka ga na fita ɗin nan, ai zuwa na yi nan waje, majalisar nan da ake ɗan zama, muke ta tattaunawa akan harkokin siyasa. Ka san fa abubuwan sun ɗan matso ne yanzu. Tunda ka ga yanzu nan ba daɗewa ba za ka ga an fara harkokin kamfen da sauransu.
Ya yi kyau.
Yauwa Nura, ya kamata fa mu je gidan Faruk saboda mu je mu ga halin da ƙanwar mu Karima take ciki, mu je mu ga ɗakinta. Saboda ka san fa a nan ba ta da wasu iyayen da ya wuce mu.
Za mu je insha Allah.
Damtse, wai dan Allah dan Annabi ba zancen Asma'u ba ne? Ka yi haƙuri. Ni daga yau, ni Zubairu Rangila, na bar maka Asma'u. Ba zan yi takara da kai ba, na haƙura.
A'a, kar ka haƙura. Kar ka wani janye. Ka ci gaba da nema, ni ma na nema. Mu gwabza in gani?
Na ji haushin kaina akan abun da na yi muku a ofis. Saboda sai da kuka tafi da na ji tuna da wasu maganganu da ka faɗa, wallahi sun shiga jikina sosai. Hakan ce ma ta sa na ce bari na zo na same ka. Na baka haƙuri kuma mu sulhu, saboda ka san an ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Sai mu yi wa juna fatan alkhairi.
Ni a kullum fatan alheri nake ma Rangila. Ban taɓa nufinka da akasin haka ba. Saƙo ka kawo min, kai ɗan saƙo ne, kuma na karɓi saƙon nan. Ya kake tsammanin Asma'u za ta ce tana so na in ce ba na son ta? Ni wani irin shashasha ne bayan kuma ina son ta? Sai in ce kawai ba na son ta, kuma bata san ma kana yi ba, sai daga baya ta san kana yi.
Magana ta wuce Damtse. Insha Allahu ni daga yau zan taya ka yaƙin neman aurenta. Insha Allahu Asma'u taka ce. Ka san da kai waccar magana, ka tuna min wasu abubuwa da suka taɓa zuciyata. Wallahi tallahi sai da na yi nadamar abin da na yi furci a kanka, wai na ce maka haɗuwar tasha ce. Don Allah ka yi haƙuri, ka goge wannan kalmar a zuciyarka. Idan iyayenmu suka ji, ba za su ji daɗi ba Nura Damtse.
Rangila, na yi matuƙar jin zafin kalaman da ka gaya min. Shekaran mu 20 muna aminai tare da kai, sannan ka kalli ni ka ce mun wai haɗuwar tasha muka yi. Akwai wulaƙancin da ya kai wannan?
Ya isa haka Nura, ya isa haka Damtse. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wannan magana ta wuce. Haba Damtse. Ni fa Rangila naka ne.
Amma ta kira ki kuwa ta miki godiya?
Bata kira ni ba, amma na san za ta kira ni. Ke ko bata kira ni ba, na san tana ɗaya daga cikin mutanen da suke farin ciki da fitowa na.
Ab, ai tunda bata kira ki yanzu ba. To Maryam ba za ta kira ba. Ke Maryam fa ta zama abin da ta zama. Kuɗi sun fara sa ta girman kai.
Safina, ba tun yau ba ina gaya miki daina kushe Maryam a gabana. Ba na so.
Jamila, ki zo ku yi sallama da Lawan zai koma Abuja.
To Umma.
Na gode kulawan da kake min, Lawan. Tabbas ba kowa ba ne zai iya hakan. Allah ya saka da alkhairi.
Ki kula da kanki Jamila, sannan ki kula da abin da ke cikin cikinki.
Kar ka damu. Zan kula da abin da ke cikina fiye da zan kula da kaina.
To ai kula da kan naki tamkar kin kula da abin da ke cikinki ne.
Lawal, kana so na? Ko kuma albarkacin abin da ke cikina nake ci?
Ke zan yi wannan tambaya Jamila. Kina so na har yanzu? Ko kuma kuɗin da ki gani tare da ni kike so?
Haba Lawal. Saboda me ba zan so ka ba? Ai dole in so ka. Wani irin zuciya ce da ni? Ni fa kuɗi yanzu baya gabana. Ko a dama sharrin sheɗan ne. Dan da kuɗi na gabana, da ban amince ma Al'amin ba tun daga farko. Kawai jarabawan da aka min ne ya yi tasiri a kaina.
Akwai rayuwa da yawa a gaba Jamila. Sannan akwai yiwuwar za mu ci gaba da zama tare. Amma dai yanzu ki zauna a gida ki kula da abin nan da yake cikin cikinki. Sannan duk wani abu da kike buƙata ki kira ni a waya ko ki gaya min.
Idan kai nake son gani fa?
Idan ni kike son gani, ki kira ni a waya. Ki ce min kina son gani na, za ki gani.
To shi kenan. Yawa, don Allah, ka ƙara ba wa Maryam da mijinta haƙuri, su yafe min.
Jamila ga wannan. Sannan kuma zan sa miki 200,000 a cikin akawun ɗinki. Ki ɗan sassai abin da kike buƙata. Ni zan tashi in tafi saboda nan da awa 1 jirgin mu zai tashi.
To shi kenan. Na gode.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take.
Kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi turmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Na mu dahir kori gida gida har da restaurant ma. Na mu shago shago kasuwanni da kanti kanti. Kyau da ingancin sa ya sa al'umma suke wawarsa. Ga sauƙi ga kyau namu ya zama gagar gasa. Ko a kori kori namu shine yake cin gasa. Na yi girki gashi za na je dan in kaiwa baki. Za su yi yabawa na sani za su yi morewa. Ko da ba nama babu kifi ka nemo kori. Dahir kori ne za ki nemo sarkin girki ne. Duk iya girkin kiki kara shi da dahir kori. Dahir kori ya sa al'umma suna darawa. Mu tattafa wa dahir kori, mu tattafa wa dahir kori. Babu dahir kori. Ni amarya ba zan ma girka abinci ba. Babu dahir kori.
Ni ma ɗin ba zan ma kalla abinci ba.
Babu dahir kori.
Ko ni ma ba zan saurara abinci ba.
Babu dahir kori. Ni ma ɗin ba zan ma sai da abinci ba. Babu dahir kori.
Komai za a ban ni ba zan ci abinci ba.
Babu dahir kori.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayya.
Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100.
Na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray?
Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin kuwa zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin da bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba.
Ranka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka data ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narko.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida, da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗaga darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turaruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Mark, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo.
Wallahi in gaya miki, ga aure ya gabato, ga Umma tana ta maganan ba kuɗi, ga baba kullum sai magana yake ya zai da maganan kayan furniture Safina.
Gashi kuma Idris ɗin naki talaka ba?
To ya zan yi? Idan baka auri talakan ba, gara ka auri talaka, saboda mun jira masu kuɗin, mun jira masu kuɗin, kin ga ba su zo ba. Gara ka auri talakan. In ba haka ba nan gaba talakawan ma sai su gagare mu.
To wallahi bari in gaya miki, ni ko maza sun kare ba zan auri matsiyaci ba.
Wallahi ki bi a hankali Safina. Yanzu kawai auren fa ake so. Idan kika auri talakan, idan kuna cikin zaman ku in Allah ya albarkaci zaman, sai kiga kun yi arziki.
Wa ni? Ba da ni fa za a yi cacan nan ba, bari in gaya miki. Ke ga shawara.
Ta inda za a samu kuɗi?
Kina ji? Me zai hana ki kai kukanki gurin Maryam? Tunda ke ba ku taɓa samun matsala da ita ba.
Kuma fa haka ne, kin zo da shawara, sai dai matsalan kin gani ni ban iya maula ba.
Wala ke banza ce. Ai zuwa zaki mata, ki ce bikinki ya gabato, kina so ta halarci taron, ke har ma ki fashe mata da kuka.
Ga ta da tausayi ba?
Shegiya ba, wallahi na washe ta.
A'udhu billahi.
Kaman ma boss din yana area nan, kaman shine wancan.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina.
Shine ma. Mu je ko?
Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna. Banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Sorry sir, ban san ka shigo ba.
Ai tun ɗazu nake tsaye a nan. Duk abin da kike ina ganin ki. Soyayya kawai kike ta fama da chatting ɗinki. Ni Asma'u, ko in canja miki gurin aiki ne kam. Ba fa yadda za a yi kina sakatariyar manaja, ki zauna kina chatting kina soyayya lokacin aiki. Yanzu tun ɗazu na baki aiki, wataƙila ko fara ma baki ba.
A yi haƙuri sir, yanzu zan yi. Aikin ba yawa.
Yanzu za ki yi in jira kenan sai kin gama chatting da soyayya sannan kin mun aiki na? Chatting da soyayyan yafi aiki na kenan?
A'a, a yi haƙuri sir.
You are not serious, in haƙuri kamar yaya?
Ina ga Nura, tun da har shi da kanshi ya nemi a baka haƙuri. Kaga kenan ya san cewa ya maka laifi, sannan kuma yana ganin girmanka da mutuncinka. Tunda har ya faɗi magana ya gano baka ji daɗi ba, kuma ya nemi ka yi haƙuri akan maganar da ya. So ina ga bai kamata a ce ka ci gaba da fushi ba.
Kuma wallahi ranka ya daɗe, ni wannan maganar har ta sa na daina ma yarinyar gaba ɗaya ma Asma'un ta fita daga raina. Banda ma ni shirme ma, ya za a ce wai akan mace wai ina ƙoƙarin rabuwa da abokina. Wallahi ranka ya daɗe, ba a fi macen da za ta raba ni da Nura Damtse ba.
Shi kenan yallaɓai. In Allah ya yarda kuma ya wuce.
Alhamdulillah. To ya kamata ku yi musaba saboda in tabbatar cewa komai ya wuce. Rangila, ku gaisa. Eh, ku gaisa, ku gaisa.
Allah ya taimaki angon Asma'u.
A Rangila, banda tsokana kuma.
Ranka ya daɗe, ai kaina nake tsokana. Shi ba ya samu abin da yake so ba. Yanzu dai ka gaya min yaushe za mu shirya na raka ka zance ta gan mu tare kamar 'yan uwa.
To duk lokacin da ka shirya.
Kai Nura, ku tashi mu je ku raka ni asibiti.
Ba damuwa.
Kai daɗe, ban fa share zoli ba.
Ka yafe min baba. Ka tuna halayena masu kyau na baya. Kar ka min hukunci akan abin da na aikata bisa kuskure.
Ai ina so ki sani dukkan abin da kika yi, kin share dukkan ayyukanki na kirki na baya saboda yunkurin kisan kai kika yi.
Haba malam, wallahi mummunan aiki baya goge kyawawan ayyuka. Allah yana yafewa mutum kuskuren shi, amma bai taɓa goge kyawawan ayyukansa ba, in dai ba ridda yayi ya koma kafirci ba. Abinda malamai suna karatun nan muna ji malam. Haba, tabbas na sani Jamila ta yi kuskure, amma ta tuba ta yi nadama, kuma ta aikata kyawawan ayyuka, ta sami yabo kuma a gidan firzin ɗin ma. Ka tuna fa malam, masu laifi ta rinka kamawa fa, har da shugaban gidan. Aka yafe mata, aka sallame ta. To malam, me kake so ta zama ne ka yafe mata kai kuma?
Abun ne fa yayi muni wallahi. Ni ma al'umma ne suka kasa yafe mu saboda na gagara zama a cikinsu. Wannan ne ma dalilin da ya hana ni zama ko kuma zuwa tsohuwar unguwarmu. Saboda na je unguwar, kowa nuna ni ike da baka. Idan ma na zo kowa baya magana. Saboda ‘yata Ta yi yunƙurin kisan kai, kuma zamanta a fursuna shi ya haifar da wannan al'amari. Ba komai Jamila. Allah ya yafe mana. Amma ina jan hankalinki da ki kiyaye aikata kuskure komun ƙanƙantarsa. Kin yi sa'a sun yafe miki. Amma ki sani da wanda kika yi yunƙurin kashewa ya mutu, to tabbas faɗin Allah ne. Duk wanda ya kashe wani musulmi ko ya kashe shi mummuni na ƙwarai, to ba shi da wata mazauna illa jahannama.
Na gode baba. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za ka alfahari da ni nan gaba.
To, ya batun lawan ɗin? Kin san ya kamata a ce kina gidan mijinki domin ya fi zamanki a nan.
To baba, ni ma dai ban sani ba. Amma dai yanzu ya sauko ba kamar da ba.
Alhamdulillah.
A raka dai. Jiya ai kawai ina zaune sai ga fayil daga sama. Aka ce min an yi lifting suspension na Dr. Asiya. Na ce masha Allah, this is a wonderful news.
Ai mun yi waya da shi, kuma the way he responds da girmamawa da mutunci sosai a cikin maganganun nashi. Ya ce min ƙwarai za a yi bincike akan al'amarin.
Aiko ya turo mutane. Wallahi sun zo sun yi bincike. Sannan kuma da kanshi ya kira CMD, sun samu understanding.
That's very good.
Wato gaskiyar magana raka da shi ne, it's a fact well known cewa Dr. Asiya ita ce best da muke da shi a field ɗinta. Kawai dai kuskure aka samu.
Insha Allah ba za a sake samun matsalan ba. Muna godiya ƙwarai da gaske.
A ba komai, ya yi wa kai ne.
Mun gode ƙwarai. Wata 'yar alfarma nake so za ka yi min guda ɗaya. Na san ba zai gagara ba dai insha Allah.
To, I mean, ba wani abu, ka faɗi koma wace alfarma ce, insha Allah zan yi.
Za ka iya ma, saboda account number ka nake so za ka tura min. Na san ba abu ne mai sauƙi ba.
Ai, abu ne mai sauƙi amma yana da nauyi.
Eh, babu damuwa, ka daure dai ka tura min inda Allah.
To.
Ai ba kai ka tambaya ba, ni ne na yi niyya.
Ba damuwa, insha Allah zan texting maka.
Yawwa. Alright, to shikenan, sai na ji ka.
Thank you very much.
Haba sis, don Allah ki daina. Haba maman baby, na ce duk abin da zaki ki dinga bari in aiki suna yi, me amfanin su? Idan kuma abin da ya zama miki dole ne sai ki kira ni in yi.
Haba Anti Maryam, kina manta cewar ni doctor ce? Na fa san abin da ya dace na yi da wanda bai dace na yi ba. A halin da ake yanzu ko ke zan iya taya ki aiki, da Allah ki bari in ƙarasa.
A'a, dan Allah ki daina, ni ba na so, ban sa ki ba shi nemi. Wa alaikum assalam. Yasmin.
Sannu da zuwa.
Maman baby, dan Allah kar ki komai, ki neman guri kawai ki zauna, ina zuwa. Hmm?
To na ji, ranki shi daɗe.
Yasmin, mu je ciki ko? A Yasmin, zuwa ba waya ba komai saboda ba na tsammanin zuwanki.
Ban kira ki a waya ba ko?
Ko dai hanya ce ta biyo da ke?
Wallahi wurinki na zo.
Ok, to lafiya?
Maryam, kin san kwanaki wancan zuwan da na yi. Na gaya miki na samu tsayayye ko?
Haka ne, tsayayyen ya koma ya zauna ne?
A'a. Ya matsa ne yana so ya zo a tsaida ranar aure, amma babanmu ya ƙi.
Me yasa?
Ya ce mai saboda ba shi da kuɗi. Kuma abincin da yake ci da mu a gidan ma da ƙyar ake samu, da ƙyar yake ci da gidan. Kuma gashi ba mu da dangi na kusa wanda za su taimaka mana. Haka ma Umma.
Maryam, ai kina zuwa gidan ba sai na gaya miki komai ba, kina ganin komai.
Iya Yasmin, dan Allah ki bar kuka. Ai za a nemi wani solution ɗin ko?
Wallahi abun ne Maryam.
A'a. Yasmin, na san da cewa kina da haƙuri sannan kuma kina da hankali. Sannan shi ma baba na san yana daidai ƙoƙarinsa. Ba kamar yadda kika ce na sani, tabbas na sani ita ma Umma ba wani abu take tanadawa ba da za a samu sauƙin matsalan. Amma insha Allahu duk abin da wata amarya take yi, ke ma zaki ko kuma in ce zaki yi fiye da shi. Zan yi magana da mai gidan.
Maryam, na gode, na gode, na gode.
A'a, dan Allah ki bar wannan kukan mana, ya wuce wallahi ba komai. Ya Jamila ta koma?
Jamila ta dawo. Yau satinta guda kenan da dawowa.
Hakan yayi, alhamdulillah.
Ai mu muka tare ta. Kin ga inda Jamila ta canza? Jamila ta canza, ta yi hankali, ta nutsu. Ke kamar wanda aka canza mata ƙwaƙwalwarta fa.
Masha Allah, ai haka ake so.
Duk tambayi Safina ba.
Ya Safina, da fatan dai tana lafiya.
Munafuka. Ai wallahi Safina ba za ta taɓa daina munafurci ba. Yanzu diya da kike da haƙuri sun da ta ƙure ki kika kore ta.
Yasmin. Kin san bana son maganar mutane especially idan ba sa nan. Kuma balle ma wannan ba magana ne mai daɗi ba. Safina dai tana da nata irin halin, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Bari in shiga, idan na masa magana zan sa kawo miki abinci ko?
To ranke daɗe.
Dan Allah bana so. Me na wani ranki daɗe, kira ni da sunana. Kin wani canza mun sunana, wai wai wani shirin ya daɗe.
To ai kin riga da kin zama mai kuɗi. Na gode sosai, na gode, ki ƙara min godiya. Irin wannan kyauta haka? Da ta Hasiya, don Allah ki ƙara min godiya a gurin mai nasara.
Haba, ai iya godiyan da kika yi ta isa.
Na gode sosai.
Ki kwantar da hankalinki. Idan ma kin gama siyayyan wani abu bai isa ba, sai ki kira ni ki sanar da ni. Za a ƙara miki.
Ah, haba dai ƙawata. Irin wannan kyauta a maka, me zai kai ka ka sake dawowa? Ma'am baby, Allah ya sauke ki lafiya.
Haba Maryam, amma kuma har da shela?
Wallahi ban faɗa mata ba, ni kaina abin mamaki ya bani. Ya kika sani?
Da na zo ni ne da cikin ce mata maman baby, na duba na ga ba baby, na ce kuma ai baby yana cikin ciki ko?
Ah, wallahi Yasmin akwai ki da gulma. Ah, tafi tafi tafi.
Ba haka ba ne ba. To yanzu dai ni dai duk ina ta muku fatan alkhairi. Ina ta muku fatan alkhairi. Sai tambayoyi kuke ta mun, ba ku ce amin ba.
To amin.
Amin. To, mai je ina kake ke koma ciki.
To shikenan.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma Kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa! Gasar kyau!
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya. Duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata.
Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Billnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Billnet Data don ku sami data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Billnet Data App za ku samu data cikin rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up, haka a rabuwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wanda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet.
Ki taya ni godiya don Allah Umma. Tunda nake ban taɓa ganin miliyan 3 a account ɗina ba. Kamar da wasa sai ga alert ɗin miliyan 3. Na ce na shiga uku ni Yasmin. Ina dawowa na je na yi sayayyan katifa da kujeru. Na ce zan ajiye kafin zuwan rana.
Ai Yasmin ba komai. Ai wannan shine riban mutumin da yake kusa da kai ya samu. Ni kullum jin daɗina ba wai Maryam ta yi wa kanta ba, na kusa da ita ma. Musamman ma ku da kuka taso tun kuna yara.
Amma sai dai Yasmin, kar ku dinga zuwa a koda yaushe. Duk da dai mijin nata ba shi da damuwa, mutum ne mai son alkhairi, amma kuma yawan kawo mishi buƙatun mutane a koda yaushe. Yau da gobe kin san kayan Allah zai iya sawa ya gaji.
Umma, aikin san ni ba haka nake ba, wannan ɗin ma kamawa ta yi. Ai duk wanda ya zauna da Maryam sai ya ji daɗin zama da ita. Yanzu ki duba ki ga amaryan nan, yadda Maryam take ririta ta, take ta kula da ita. Ba ta son komai ya taɓa ta fa.
Ita take mata komai?
Ta hana ta komai na gidan, yanzu komai ita take yin aiki.
Gurguwa ce ita ko makauniya ce?
Ba ko ɗaya, wai don kawai tana da ciki. Ta mata wannan, ta mata wannan, ta mata wannan, yadda kika san cikin nan a cikin ta yake.
Amarya mai nasara tana da ciki?
Wallahi tana can sai mulki. Sai kin ga inda take kallon mutane, tana ta wani shan ƙanshi. Da ƙyar ma take taka ƙasa, ita kuma Maryam baiwa Allah, ta yi wannan ta yi wancan, wai duk saboda hidiman ciki.
Allah sarki, ita kuma ta takaddaran kenan.
Ni ma dai abun mamaki yake bani. Na ce yanzu Maryam haka kenan za ta zauna ba haihuwa? Ta yi renon ciki, ta zo ta yi mata renon 'ya'ya, daga ƙarshe su zo su girma su haɗa kansu su hana ta zaman lafiya a gidan?
Ke Yasmin, maganan ki ya isa haka nan. Dan Allah ki tafi.
Umma, ki gafarce ni dan Allah, ba zo nan don ɓata miki rai ba.
Na ji na gode, amma ki tafi dan Allah. Aiki sai ɗan yaro.
To, sai a taya mu da addu'a za mu koma bakin aiki.
Allah ya ba da sa'a, sister. Dan Allah ki kula da kanki, kar ki sa ma kanki damuwan komai. Kin ga yanzu fa baki ɗaya ba ne. Duk abin da kika in kika cutar da kanki, zaki cutar abin da ke cikin ki, kuma kin ga bai ci ya gani ba.
Insha Allah. Ai ina ƙarƙashin kulawarku, na kuma cikin farin ciki, ba abin da zai faru.
Alright, take care. A tafi kada a yi latti.
Okay, sir.
All right, gentlemen, please allow me to say some few words. Dr. Asia, once again, muna yi miki maraba. Barkanki kuma da dawowa gidanki na asali. Nan duka da kika ga an haɗu, taro ne na fatan alkhairi a kuma yi surprising ɗinki. So, without waste of time, ba tare da mun ce da yawa ba, kowa ya koma station ɗinsa, doctor. Ke kuma barin kai ki new office ɗinki ko? Come with me. Kin san rashin ki kwana biyu da bakin nan abubuwa da yawa sun faru.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah.
Ya kika ga wuri?
Ai, sorry. Na ji irin ƙoƙarin da kai, Dr. Fadil. Thank you so much.
Ai, the pleasure is all mine. Kuma in kika duba da ke da mijinki ai ku ne abun godiya. Once again dai you are welcome, Dr. Asiya.
Thank you.
So to business. Akwai ayyuka da yawa da suke jiranki. Kuma akalla akwai patients guda shida da suke da case irin naki. To dama Dr. Raymond ne yake zuwa ya duba su, amma ba su samun isasshen kulawa.
Tunda kina nan yanzu, na ga kaman kakarsu ta yanke saƙa ita.
Okay, sir. Na ce ba? Ya batun wannan yarinyar wacce aka samu kuskure a kanta?
Oh, that ai yarinyar nan an sallame ta. Da jimawa. Da kanta ta bar asibitin nan da kafanta.
Masha Allah, wallahi har tsoron tambaya nake yi saboda ba na son na ji labari mara daɗi.
No, doctor, ki kwantar da hankali. She is fine. Sun ma fa daina zuwa follow up yanzu. Ke dai what we'll do yanzu, idan kin anticipating new office ɗinki, ina ga sai ki zo mu je round nuna miki patients.
Okay, let me enjoy.
So enjoy your new office.
Thank you. Oh wow.
Mar'atu Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki ne. Kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne, kin mallake zuciya, amshi zo riƙe sirrina. Zana baki labarina.
Akwai magungunan da za ku nemo yanzu ko?
He da na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kare da ke ma.
Hello, Adda babba.
Me na wanda kuma adda babba?
Ina dai so in dawo da mu al'adarmu da kuma yarenmu.
Eh to, na ji ki gaskiya ne, yanzu dai ya aikin.
Gani nan, tunda na zo ban huta ba yau, sai aiki nake yi.
To ai ni har na dawo. Me kike son in dafa mana? Let me call you back. Sanda za Umma.
Watan kin dawo ki dafa musu abinci, ita tana gurin aiki. Ke yar aikin gida kin dawo ki musu girki, ita da mijinta su za su kwasa ko?
A Umma, ai ni ma daga gurin aiki na dawo yanzu.
Ke da Allah tsaya. Aikin da naki ma nan gaba sai ya gagare ki? Wannan gidan da kike gani gida ne da ba gidan zaman ki ba ne. Gidan nan gori da takaici kadai ya isa ma ya sa ki bar gidan. Saboda haka tun wuri, tun da kin ce ke ba za ki haihu a nan ba, to ya zama dole ku rabu.
Umma, bari na gidan nan kamar kina cewa in bar duniya nan ne gabaki ɗaya.
Sai me? Sai me in kin mutu? Mutane nawa na rasa a rayuwa na ban mutu ba. Na rasa uba, na rasa uwa, na rasa mahaifinku wanda shine farin cikin rayuwana. Na rasa yayi, na rasa ƙanni da dama, bai sa na mutu ba. To Maryam, in kin mutu mutuwanki ba zai sa in mutu ba. Sai me kina min barazana da mutuwa? An yi magana ki dinga ce min zaki mutu zaki mutu, sai me in kin mutu? Wallahi ci gaba zan yi da rayuwa sai ran da Allah ya kaddara tsayuwar numfashi na Maryam sannan zan mutu. Tunda idan kika rabu da shi ke zaki mutu. To shi bari ya dawo. Shi shi kaɗai ne ranki ko? To shi rai biyu gare shi a yanzu. Rabuwa da ke ba zai sa ya mutu ba. Ko in ce rai uku. Tunda mafi girman abin da ya fi so yana tare da ɗayan ran nasa.
Ko zo mu je wajen ta gaba ɗaya.
Wallahi tsoron haɗa ido nake da ita. Gani nake kaman ba ta son ganin fuskata.
Ki haƙuri ki tashi mu je ta ji daga bakin mu gabaki ɗaya.
Let's go.
Mu je.
Umma, mun zo miki ne a matsayin zuri'a guda. Kuma mu tabbatar miki cewa babu wani abu da zai faru a cikin gidan nan insha Allah.
Kuma ni da Anti Maryam mun zama 'yan uwan juna.
Ban tarar numfashinki ba baiwa Allah. An ce ke likita ce ko?
Eh, ni likita ce.
Me yasa Maryam ba za ta haihu a gidan nan ba sai ke?
Saboda gudun kada a haifi 'ya'ya masu sikila. Domin sikila ciwo ne da ba shi da magani, sai dai yara su girma cikin rashin lafiya da kuma azaba.
Dole ne 'ya'yan da za ta haifa sai sun zo da ciwo?
Ba dole ba ne. Za ta iya haihuwa su zo da shi, za ta iya haifarsu su zo babu, za kuma ta iya haifarsu wasu su zo da shi, wasu su zo babu shi.
Idan ta aure wani namijin fa? Da ke nake?
Mafi akasari akan samu wannan abun ne idan har ma'auratan guda biyu suna ɗauke da ƙwayar wannan halittar.
Kenan za ta iya auren wanda ba shi da cutan su haifa 'ya'ya lafiyayyu? Shikenan, na fahimta, ke ma kina da gaskiya. Da ki zauna da wacce take haihuwa, gara ki zauna da wacce ba ta haihuwa, za ta fi miki sauƙi. Ku bani waje, zan yi magana da Al'amin.
Maryam, kar ki damu. Insha Allahu za mu yi rayuwa tare ta har abada.
Asiya, zuciyata tana buga. I feel like something big is about to happen tonight.
Nothing is going to happen. It's okay. Sorry.
Al'amin.
Na'am Umma.
Dan Allah, dan san da kake ma ma'aiki, don darajan kiman iyayenka, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka taimaki dangina da 'yan uwana. Kar kai sanadiyar hana Maryam samun haihuwa. Don Allah ka sadaukar da soyayyen da kake mata don samun maslaha. Don kuma dukanku ku samu zuriya.
Dan girman Allah Umma, ki daina wannan kukan da kike yi. Menene kike so in yi?
So nake ka sauwaƙe ma Maryam.
Umma, kika ce me?
Ina so ka saki Maryam don Allah.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa.
Sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Labari, labari,